Barkanmu da kasancewa a cikin wannan takaitaccen shiri na game da wannan canjin naira za a ce ko canjin kuɗi da shugaban ƙasa Muhammad Buhari ya ga munan za mu ji ta bakin darakta. To yanzu darakta, me zaka ce game da wannan sauyi ko kuma jin daɗi ko rashin alkhairi da shugaban ƙasa Muhammad Buhari ya kake ji a wannan tambayar muke so mu ma?
To, wannan dai canjin kuɗi da kuke gani, Janar Muhammadu Buhari ko?
Eh, janar shugaban ƙasa mai girma Janar Muhammad Buhari, mu haka muke faɗa mai.
Ya ji tsuntsu biyu da dutse ɗaya ne. Na farko ya assasa sunan shi na General Muhammad Buhari. Menene nake mani da General Muhammad Buhari?
Eh, me kake so ka ce?
Yanzu wannan canji ya irin bi ma'ana ya nuna shi shugaba ne na kowa, ba wani wanda zai yi tunanin bai iya mulkar shi. Yanzu ka gaya min canjin kuɗin nan da ya zo ya kawo. Canjin kuɗin nan da ya zo ya kawo. Ka gaya min wane ne wanda bai taɓa ba?
So ai shi tunanin da yake yi ba yayi ne don wai ku talakawa ku sha wahala ba. A wasu daga cikin manyan ƙasar yake so su ji a jiki, ba wai ku ba.
To albishirinka.
Ina sauraron ka.
Sunan canjin kuɗin nan General.
Okay.
General kawai gaba Muhammadu Buhari ana nufin wanda ya umarni da canjin kuɗin Muhammadu Buhari. Kaga ya assasa sunan shi kenan.
Kai yanzu ya zan gane canjin kuɗi ya taɓa ka bayan kuma kawai ga kanan jikin jin daɗin ka fes fes kuma kana nihin canjin kuɗi ya taɓa ka.
Ok, sata kake so ka ga na fara yi kenan.
A'a, ba ina nufin so kake kai sata ba, ba ina goyon bayan shugaban ƙasa ba ne ko bayan goyon bayan ka. A'a, muhimmancin da nake so na ga baka sha wahala ba kuma ba wai ka ji a jiki ba. So kuma shi ya ce alkhairi ne kuɗaɗen ku da kuke zubawa kama daga man fetur, sufuri, ƙasa na kwashe kuɗaɗe tana biyan bashi. So saboda su daina fita ku rinƙa samun hatsi da abinci a sauƙaƙe ya yi muku wannan. Me za ka ce game da wannan sauƙi ƙila da kuka fara samu ma ban ma sani ba, za ka ɗan faɗi min wani irin sauƙi kuka ɗan fara samu? Darakta.
Wai game da me ma muka samu sauƙin kuɗin ma kake magana sauƙi ɗin?
Oh, sauƙi irin fannin a ce hatsi, shinkafa da dai kamar kayan masarufi.
A'a, an samu sauƙi in gaya maka.
Eh.
Don wallahi wani sati 2 ne da ya wuce ko 3, idan ka je nan 'yan hatsi, wallahi ka ga masara ina ga an sai da an sai masara wurin buhu ɗaya 20,000, amma yanzu ina ga mai 10,000 ma an ce mai malam dan Allah ka zo ka siya.
To.
Sai da aka yi kasuwar da mai miliyan 1 wanda ya shigo miliyan 1 a kasuwar 'yan hatsi, wallahi zuwa aka yi ana hoto da shi.
Miliyan 1 kake tunani?
Miliyan 1 wanda miliyan 20 ma a kasuwar hatsi ba komi ba ce ba, amma a wannan canjin kuɗi da aka yi nan 'yan hatsi ta Jabiru sai da aka zo kallon mai miliyan 1. Mai miliyan 1 in ga wallahi a wannan ya tafi a ya sunan motar nan ta 'yan sanda, a Hilos aka kai ya gida saboda ɓarayi.
Hilos ake cewa. Mai miliyan 1 wanda ake zuwa.
Mai miliyan 1 a Hilos aka kai shi gida.
Ni a sani na wannan canji kamar ka ce mai miliyan 1 an kashi. So ai sakamakon 'yan ta'addan da suke ɗauke muku 'yan uwa suke ɓoyewa suna cewa ku ba su kuɗi. Ai kuɗin za su yi musu ya miƙa tunda yawancinsu ba su yi makaranta ba balle su buɗe asusun da za su sa kuɗi.
Amma wanda suka ɗaukan ma yaron ko ɗan ɗan ai yayi makaranta ko zai je ya nemo su duk inda suke.
To ta ina zai iya samun damar da zai kai kuɗin bayan kuma mun yi umarni shugaban ƙasa ya sa muku su a banki?
Wai ta inda za a samo kuɗin?
Eh, a tura musu.
Shi wanda yake a bankin ba mutum ba ne?
Eh.
In aka je aka ɗauke mai ɗan ɗa, sai ka gaya mun zai ce ai shugaban ƙasa ya ce ajo nan a banki ba zan je in kai san anso ba.
Mm. To ai kashi sun yi wahala.
A je a ɗauki uwar shi ka gani.
Muna sa ran suna CBN, babban bankin Najeriya, kuɗaɗen kuma ba za ku iya samun cash a hannu ba. To sakamakon su ba su da asusun ajiya na banki da za ku tura.
Wai kai akwai cash ɗin da ya kai bindiga kuwa? Kai ka san wace ce bindiga?